Musulunci har muka haɗu nan. Dan in ba dan musulunci ba, ba wani abu da zai sa kowa ya bar abin da yake yazo. Duk wani abu da ka sani reshe ne na musulunci. To amma tun da ya ce ba bagirenta ba ne, ana bagire ne kan hadisai. Don haka yanzu sai a cirato kenan a dawo kan zallan tsuran magana hadisi. Shin hadisin nan musulmi ke ruwaito shi ko kafirai? Alga da Malam Musa, faɗi man sannan. Afuwa. Musulmi ke ruwaito shi ko kafirai?
Musulmai ke ruwaito shi.
Musulmi suke ruwaito hadisi. To su kuma musulmi zamanin annabi doka aka yi masu, aka ce ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث.
To in dai muminan ne na tare da annabi, ai doka aka yi masu, aka ce ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu fa idza da'imtum fantashiru. Sai aka yi doka aka ce kul wala musta'nisina li hadisin, kar ku shantake ku ce za ku yi hadisi. Saboda haka in dai zamanin Annabi Muhammad ne, doka ce aka yi. Kuma asalin hadisi, misali zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi kanshi a hadisin sai da aka ce ya yi doka cewa kan wanda ya sake ya rubuta wani abu na hadisi, balle har a ruwaito shi. Babu. Misali idan aka kawo aya, mutum yana iya mata ta'awili ya juya ya ce a'a ko ba haka. Ga usulul hadisi ɗauko, ai tunda magana hadisi ake sai mu ɗauko usulul hadis. Afuwa, a'a, ai man afuwa, ɗauko mun usulul hadis.
Assalamu alaikum.
A'a, afuwa, ai kai haƙuri, zan baka ka ci gaba da magana, amma zan dawo kan kwarin magana da muke, tunda magana hadisi ake. A'a, kai man afuwa don Allah, kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri.
A hukumance.
Na'am.
Kamata ya kamar da saboda ai ka ansa ne ka kara.
Zan yi gyara, ai yanzu za mu dawo kan duk, yanzu duk magana da aka yi ta maganar Islam.
Shi mukaddama yake kamata.
Duk magana da aka yi ta Islam yanzu an aje ta, yanzu wata ce za a sake, tunda an ce a koma kan ɓangaren abin da ya shafi hadisi.
To yanzu mukaddama kake kenan.
Eh.
Ka aje waccan.
Waccan an aje ta tunda an ce a aje batun Islam, a dawo kan doron magana hadisi ko?
A ba haka yake ne.
Shi ya ce shi ne ba ta yi ba.
Shin hida ba ta yi ba. To wata ce ake yi, afuwa.
To shi kenan.
Yawwa. Ai waccan shin hida yanzu an tattare ta. Yawwa, yanzu wata ce za a yi misali. Kuma idan ba a manta ba, zaman da muka yi, duk abin da muka yi muna son ya zama a rubuce ne, ba ka faɗi magana ka zare ido, ya zamto in ka faɗi za ka karanta wani abu. Na farko ga usulul hadis. Ya ce rawa Abu Sa'idin al-Khudri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala la taktubu anni wa man kataba anni ghayra al-Qur'ani falyamhu. Ya ce ƙala, aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taktubu anni, kar ku sake ku rubuta min wani abu. Wa man kataba anni ghayra alqur'ani, duk wanda ya rubuta min wani abu wanda ba Qur'ani ba, falyamhu, ya shahe shi. Wannan ita ce shinhidar da muka sake yanzu, waccan shinhidar ba ta. An gane? Ya ce wa hazal hadis, wannan hadisi kuma asahhu ma warada an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi hadal bab. Wannan shine mafi inganci daga cikin abun da ya gangaro daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ya fi kowanne inganci a cikin wannan babu. Dan haka hadisin ba ba'ifi ba ne idan har za a gina hukunci da hadisi. Gashi ya ce wa qala Sa'idun al-Khudri jahadna bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'idun al-Khudri ya ce mun yi ƙoƙari, mun yi ƙoƙari wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi azana lana fil kitabi, akan ya mana izini mu rubuta wani littafi, fa a ba sai yaki. Wa fi riwayatin anhu, daga wata riwaya kuma daga wurin shi ya ce qala, ya ce ista'azan Nabi sallallahu alaihi wasallam fil kitabati falam ya azallana. Mun yi ƙoƙari annabi ya mana wato izini mu rubuta hadisi, ya kiya. Rawa an Abi Hurairata, in baka san Sa'idun al-Khudri ba ka san Abi Huraira ai, tunda yau da kullum kana jin hadisin shi. Kala ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu nakatubul ahadisa, manzon Allah ya fito ya tadda mu muna rubuta hadisi, in ji wa? In ji Abu Huraira. Fa qala, sai manzon Allah ce ma hazal lazi taktubuna, menene kuke rubutawa? Yace ahadisa nasma'uha minka, muna rubuta hadisai ne wanda muka ji daga wurinka. Qala, sai ya ce kitabun gaira kitabillahi, wani littafi za ku rubuta bayan littafin Allah? Yace atadruna ma dallal umamu qablakum, kun san kau abin da ya halakar da mutanen gabaninku can baya?
Ya ce ba su hallaka ba illa bima katabu, illa bima ktatabu min kitabillahi ma'a min kitabin min alkitabi ma'a kitabillahi ta'ala. Ba su hallaka ba sai da suka rubuta wani littafi suka hada shi da littafin Allah, shi yasa suka hallaka.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Aya guda ɗaya yanzu a cikin Alkur'ani, idan ka ƙi yin imani da ita a musulunce, ka hita daga cikin musulunci. Haka shi ma kan hadisi, in dai ingantacce ne, idan mutum ya ware hadisi guda ɗaya, me matsayin kama dai kan wannan hadisi? Ka yadda ko baka yadda da shi ba?
Masha Allah. Malam ya tambaye ni na yarda da wannan ko ban yarda da shi ba. Na'am, ni ma tambaye da zan tambaye ke ne yanzu, kai ka yarda da wannan?
Na yadda da fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Fawailun kalimatu azabin aw qila wadin fi jahannama. Azaba ta tabbata lillazina, ga waɗanda yaktubuna alkitaba. Yaktubuna huna fi'lun mudari'un marfu'un bi subutin nuni. Fi'ili mudari'i ne cewa duk waɗanda suke rubuta wani littafi, to kalma azaba ta tabbata gare su, kuma su ce wannan littafin na addini ne. To wannan aya kana iya cewa wa humul yahudu wan nasara, yahudu da nasara ne. To ga hadisi, idan wannan hadisi gashi tabbas ya inganta, babu kura a cikin shi. Yanzu ni aka kawo min aya aka ce ka yarda da ita, ba aya da ban yarda da ita ba. Kuma ina so mu tsarkake zaman nan da ba da amsa cewa kaza da aka tambaye ka, ka ce kaza ka yarda ko baka yarda ba, sai a ɗora gaba. Tun da zama ne yanzu ga littattafan nan bila adadin, kowanne so muke sai mun shiga ciki, sannan mu shiga cikin Alkur'ani.
Assalamu alaikum. A matsayin na alƙali, malam, baka ba da ansan nan ba. Ka yarda da hadisi?
Ka yarda da wannan?
Yawa, nan za a yi ta kwana.
Shine abin nan. Ka yarda da shi?
Da ni da shi, afuwa, wa fara tambaya wani? Na tambaye shi, shin wannan hadisi da aka karanta yanzu, a matsayin shi na wanda ya zo ya yarda da hadisi, ya kamata tun da ana so a ba da ansa, ni kuma na gabatar da tambaya, sai ya ansa man tashi, sai in ansa mai wadda ya yi mani, tun da ta wuta gabata.
Na'am. Ka san ana amsa tambaya da tambaya. Mutum zai tambayi mutum, a wannan tambayar da zai mashi, to zai tambaye shi domin ya san menene abin da ya kamata ya amsa mashi tambaye shi da ita.
Kawo nan. A abuwan kana gani na a matsayina na alƙalin wannan muƙabala, lokacin da muka je Dutsen Ma akwai wata magana da aka yi, in kun manta ni bari in tuna muku. Ka san kai, akramakallahu, Malam Yahaya Masussuka, malam ya ce maka tunda baka yarda da hadisi ba, ka bar kafa mai hujja da shi. Abinda kuka yi, abinda ka yarda da shi Alqur'ani, shi ma kuma ya ce ma ya yarda da Alqur'ani. Saboda haka an zan ba da. Saboda haka abinda Malam Musa ya gaya ma wancan lokacin shi zan tuna maka yanzu. Abinda Malam Musa yake so, shi yana so ya gaya maka tabbatuwa Alqur'an hadisi daga Alqur'ani, kai kuma kana so ka kore tabbatuwa hadisi daga Alqur'ani. Saboda ka a rihe wannan littafin hadisin, ku shiga a cikin Alqur'ani ku fafata, mu da ke sauraron ku mu gamsu, kowa ya tashi inda za.
To na farko, wannan doka kada ku mance taku ce, ba ta masu littafi ba. Su masu littafi nan sun yi ne dan a karanta. Ku kuma yanzu kun zo da doka ka a karanta su. Afuwa. Na farko, nan fa gidan ilimi ne, mu komi karantawa muke. Duk abin da ka sani, idan ka je makarantar mu ana koyar da boko, ana koyar da hadisi, ana koyar da fiqihu, ana koyar da Alkur'ani, har Bible muna koyo. Amma imanin da muka shine da Alkur'ani kawai muka yi imani. Domin cikin mu akwai ma'aikata gwamnati kuma da boko ne suke. Saboda haka wannan dokai ta cewa kar a karanta su, ai tallarsu kuka kawo man kan kumanci. Dole mu binciki abin da ke cikinsu yanzu. Kuma annabin nan da shi ake koyi, sai aka ga hadisi kuma ingantacce. Shin yanzu in ga hadisi ingantacce mutum ya yi mirsisi ya ƙi yarda da shi, wallahi ba zan yarda a yi man ba sai an gaya ma wannan amsai tsakani ga Allah. A gaya man ita sai mu ci gaba. Kawai a bani ita sai.